Da ganin da ta yi shi ko haushi ma bai ji ba, wanda ta san da Yarima Asad ne da kila ma daga ranar ko hanya ba zai da ya ƙara haɗawa da ita ba. Hakan ne yasa ko da ta koma ɗakin ta kikkira lambobin Yarima Asad, ta ji gaba ɗaya ya sa ta a blacklist ma. Hakan yasa kawai ta ƙudurta wa ranta cewar ta rabu da shi ita ma, ko da kuwa hakan zai zamto silar tsayawar bugun zuciyarta. Wannan dalilin yasa ko da Sadiq ya tashi dawowa har kwalliya ta, duk da dai ba wai ta ji tana son sa ba ne ba, sai dai kuma sosai ta gane abin da zai take son ta gane zai faru idan har ta bari Asad ya riga ta yin aure, domin kuwa har lokacin kasa hawa social media ta, sai yau kawai tunda sanyin safiya ta hau tana mai watsa pre wedding pictures ɗinsu da suka yi ajiya ita da Sadiq. A fannin sa kuma shi ma ɗin yau ya watsa su haka su zai su ma. Subhanallah, za ku ga yadda hotunan suka yi bala'in jan hankulan mutane kuwa. Lokaci ɗaya waccan maganar ta mutu, aka koma zancen pre-wedding pictures ɗin da suka yi posting, wanda duka ya rage saura sati 2 ma a yi bikin kawai yanzu. Gaba ɗaya dai mutane suka rikice, suka fara tunanin dama kila ba wani son su take sosai ba, yayin da wasu kuma suka ɗaro jirginta suna faɗin dama dai an ce da babu ƙwara ba daɗi, wasu kuwa faɗi suke na wuce takaici ne kawai. Haka dai yau jama'a suka yi ni yin comment da sharhi a pages ɗinsu. Ƙasar Malam, jihar Karfos, cikin bakar masarauta. Gaba ɗaya komai ya rikice ya hargitse a cikin bakar masarauta, yayin da dakaru kuma har ma da sauran jama'ar cikin bakar masarauta suka kasance cikin shirin yaƙi tun daga ranar da Sibir suka gudu. Sosai Sarki Barbar ya fita daga hayyacinsa ta yadda ko barcin arziki yanzu baya iya yi saboda rashin sanin abin da zai faru da su da bai yi ba, domin kuwa dama boka mai wutar kasko ne yake musu duban abin da zai faru a gaba, yanzu kuma babu shi kwata-kwata. Gashi shi kuma yana tsoron ya saki jiki kwatsam wani bala'in ya taso musu kamar yadda boka ya faɗa a wancan shuɗaɗɗen lokacin. Hakan ya sa ko zaman fada ma yanzu gaba ɗaya aka daina yin sa. Kana kuma sosai yayi nadamar kashe boka mai wutar kasko da yi, saboda ya sani ko banza da yana nan da yanzu ya binciko masa abin da zai faru a gaba. Gashi kuma ɗansa da ya bari bai kai ga koya masa yadda yake abubuwan babbare shi yayi. A ɓangaren Gimbiya Salo, mahaifiyar Gimbiya Tasmir kuwa, sosai ta rame ta kuma fige a kullum cikin tunanin halin da 'yarta take ciki take yi. Sai dai kuma duk da haka ba ta fatan ta dawo cikin gidan nasu kwata-kwata a yanzu, saboda a yadda ta ga Sarki Barbaru ya ɗau zafi, ta san babu abin da zai hana su kashe ta har lahira idan ta dawo din. Domin kuwa ya faɗa da bakinsa ma, kuma kullum cikin faɗa yake yi. Haka shi ma Yarima Sauman, babban ɗansa, a kullum faɗi yake muddin ya ganta sai ya kashe ta. Yayin da sauran ahalin gidan nasu kuma suke a cikin matsananciyar kewarta tare da fatan su sake ganin ta har Gimbiya Haiwa kuwa. A ɓangaren iyar bayi kuwa, sosai jikinta yayi kyau bayan doguwar jinya da ta sha tamkar ba za ta tashi ba, ta silar azabar da aka gana mata. Sai dai kuma zuwa yanzu alhamdulillah, saboda jikinta yayi kyau, tana iya yin har 'yan ƙananan ayyuka da kanta, amma fa kullum da tunanin jaruman take yi ne da kuma kwana. Ƙasar Hausa, jihar Wasai, cikin masarautar Wasai. Suna fitowa daga cikin fada, mai martaba ya ce wa waziri a je a nemo bulalan shaɗin su da aka ɗebi sama da shekaru 50 rabon da an yi amfani da su a tsima su. Aiko cikin sauri ya juya domin ya je ya aiwatar. A ɓangaren jakadiya kuwa, cikin matsanancin farin ciki mara misaltuwa ta tafi amso maganin da aka sa ta karɓo, saboda tana ganin hakan wata babbar dama ce ta zo masa ita da Gimbiya Huwaila. Domin kuwa dama a yau sai da suka tattauna da ita akan yadda za su yi su samu aiwatar da sabon aikin da boka ya ce su yi wanda suka yi akan Asad. Ita kuwa Gimbiya Amina, lokacin da 'yan rahoton ta zo tana bata labarin halin da Yarima Asad yake ciki, taɓe baki ta tana mai cigaba da girgiza kafar ta ɗaya akan kujera. Tukun daga bisani ta kalle ta tana mai buɗe baki ta ce, daga yau, daga yanzu bana son na ƙara jin kin kawo min kowane kalar labarin su, domin kuwa na gaji da asarar dukiyata da nake yi kullum, babu abin da ke samun su. Don haka na haƙura, saboda ko ba haka ba ma ni ma ba ni da ɗan da zai gaji sarautar Wasai, tun da gashi har na gama haihuwa ban haifi ɗa namiji ba, don haka ba zan ci gaba da yi wa wasu aiki ba. Ta karasa maganar fuskar ta tsantsar ɗaure tana mai mayar da idanuwanta kan tamfatsaitsiyar tibin da take a cikin ɗakin. Ita kuwa 'yan rahoton ta jiki a sabule ta miƙe tsaye tana mai ficewa daga cikin ɗakin, ranta duk ba daɗi saboda sanin da ta yi na shi kenan ta gama samu a wurinta. Jakadiya kuwa da sassarfa ta ƙarasa wurin da mai haɗa magani yake. Itatuwa ne kala-kala yake dafa su a cikin tukunya suna ta faman fitar da tururi. Kana bayan sun tafasa sosai ya ɗaga tukunyar yana mai juyewa ruwan a cikin wata katuwar ƙwarya. Sannan ya ce wa jakadiya ta ɗauka ta yi maza ta kai. Murmushi jakadiya ta tana mai faɗin an gama bokan Turai. Tukuna ta ɗauki ƙwaryar tana mai kama hanyar fita daga cikin gidan. Tana zuwa soro ta dire ƙwaryar a ƙasa, tukuna ta taho da sauri tana mai leƙawa waje. Ganin da ta yi babu wanda ke tunkaro wurin ne ya sanya ta zura hannunta a cikin rigar tana mai zaro wani ƙullin ƙaton tsumma a ciki. Tukuna ta kwance sa tana mai sake duban hanya. Kana ta ƙarasa wurin da ƙwaryar take tana mai juye sa gaba ɗaya cikin ruwan. Sannan ta yi sauri ta mayar da tsumman nan cikin jikinta. Tukunna ta Ta ɗauki ƙwaryar, kasancewar kuma itatuwan da aka dafa irin jajayen nan ne, shi yasa ko kaɗan abin da ta zuba a ciki bai nuna ba. Da sauri ta fice daga cikin wurin tana mai dosar fat ɗin Gimbiya Fulani, fuskar ta ɗauke da murmushi, saboda tabbacin da take da shi na burin su yau zai cika cikin sauƙaƙƙiyar sanya ba tare da kowa ya sani ba. Da sassarfa Hadima Larai da ta hango Jakadiya take tafiya har tana ɗan haɗawa da gudu-gudu. Hakan ya sa Jakadiya na shiga cikin compound ita ma ta shigo. Mai martaba da ya sallami fadawansa shi ma yana hango Jakadiya ya mata alamar da sauri da ta yi sauri ta kai maganin da yake ta fitar da tururi daga wurin da yake. Wanda hakan kuma da Hadima Larai ta gani ne ya sanya ta yin sauri ta matsa kusa da Jakadiya, ya zamto sun jera kafaɗu a seti kenan. Kafaɗar ta sanya tana mai bangazar kafaɗar Jakadiya da ita. Da sauri kuwa ta wago ɓarin da take cikin tsananin mamaki. Take kuwa idanuwansu suka sarƙe wuri ɗaya. Wani irin kallo suka yi wa junansu mai cike da ma'anoni daban-daban. Kafin daga bisani kuma Hadima Larai ta shammaci Jakadiya tana mai sanya gwiwar hannunta ta buge ƙwaryar ji kake fas. Ƙarar faɗuwarta a ƙasa tana mai darewa gida biyu. Gaba ɗaya ruwan maganin ya malale a ƙasa. Da sauri mai martaba kuma da yake shirin shiga ciki ya jiyo saboda ƙarar da ya ji, yana mai sauke idanuwansa akan fuskar Hadima Larai cikin wani irin yanayi, kafin daga bisani kuma ya janye sai yana mai mayar da su kan ruwan maganin da yake malale a ƙasa. Da sauri Hadima Larai ta durƙusa ƙasa tana mai ɗaukar ƙwarya saboda wani irin kallo da ta ga mai martaba ya yi mata. Yayin da Jakadiya kuma ta kasa gaba ta kasa baya, tana mai jin wata irin muguwar tsanar Hadima Larai na lulluɓe ta, ta yadda har take jin tamkar ta shaƙe mata wuya. Hadima Larai kuwa tana ɗago fasassar ƙwaryar da ta jiyo ɓarin da Jakadiya take a tsaye, hakan ko shine ya sanya idanuwansu suka ƙara sarƙewa cikin na juna. Kallon da ta ga Jakadiya na yi mata ne ya sanya ta wurga mata wani matsiyacin kallo ita ma, kana ta buɗe baki tana mai yin ƙasa da muryar ta wurin faɗin, "Ko kina da abin faɗe ne? An kifar da mugun abin naku, kuma ki sani ina gab da fallasa mugun abin ku a cikin gidan nan, domin kuwa komai kuke yi a cikin tafin hannuna kuke yin sa." Ta ƙarasa maganar tana mai wucewa da sauri ta tafi domin ta amso wani maganin, yayin da Jakadiya kuma ta yi wani irin masifaffen gumi ya yanko mata lokaci ɗaya, kuma jikinta ya ɗauki wata irin matsananciyar karkarwa, sai dai kuma ta kasa koda motsi daga gurin da take har yanzu. Amma kallo ɗaya mutum zai mata ya fahimci bata da gaskiya, saboda yadda ta yi bala'in ruɗiya ta kuma firgice. Mai martaba da ransa yake a bace kuwa da ruwan maganin da suka barar. Bayan sun san ana jira, sai yake ganin kamar Hadima Larai ce ta kifar da shi tana sane. Duk da dai ya juya baya abin ya faru, ƙarar ce ta janyo hankalinsa, amma kuma yanayin yadda ya ga jikin Jakadiya na rawa, ita kuma Hadima Larai ta ɗau ƙwaryar ta wuce ba tare da ta bi ta ba. Ya sanya ya ji wani irin tunani ya ɗarsu a zuciyarsa. Hakan ne ya sanya sa ya sake ƙure Jakadiya da ido, yana mai kallon yadda har lokacin take a matuƙar firgice. Tabbas babu tantama da akwai abin da ke faruwa wanda babu wanda ya san sa sai ita da Hadima Laran. Mai martaba ya rai haka a cikin ransa yana mai janye idanuwansa daga kan Jakadiya, kana ya juya yana mai shigewa ciki. Ita kuwa Jakadiya ganin da ta mai martaba ya shige ciki ne ya sanya ta juya da matuƙar sauri tana mai ficewa ta doshi ɓangaren Gimbiya Huwaila kai tsaye. Ganin da ta yi bata falo ne ya sanya ta wucewa zuwa bedroom ɗinta da matuƙar sauri, tana ƙarasawa ko ba tare da ta tsaya wani neman izini ba, ta hankaɗa ƙofar tana mai danna kanta ciki. Da sauri Gimbiya Huwaila da take zaune a gefen gado ta miƙe tsaye cikin matsanancin firgici tana mai faɗin, "Me ke faruwa ne Jakadiya, kika doko min ƙofa babu ko sallama?" Da akwai matsala ranki ya daɗe ne, domin kuwa gaba ɗaya wannan tsinanniyar hadimar tata ta san abin da muke, don har ma ta kifar da ƙwaryar maganin ya zube gabaki ɗayansa a ƙasa. Me kike nufi da ta kifar da ƙwaryar? Idan na fahimta, kina so ki faɗa min cewar na yi asarar dubunnan ɗaruruwan kuɗaɗe na a wannan karan ma. Shin kin san irin wahalar da aka sha kafin a samu haɗuwar aikin nan kuwa? Gimbiya Huwaila ta faɗa a wani irin hargitse tana sakin kuka. Huci. To ai da iyakar asarar kuɗin ne ma da da sauƙi, saboda wasu za su so su zo. Amma fa yanzu ina miki maganar ta san abin da muke yi. Domin kuwa da bakin da ta furta min kalmar tana gab da tona asirinmu. Cewar Jakadiya har lokacin jikinta na rawa, wanda hakan kuma ya sanya Gimbiya Huwaila ta sake tsananta tsananin firgita saboda abin da ta ji Jakadiya ta faɗa, kafin daga bisani kuma ta fara girgiza kanta, kana ta buɗe baki tana mai faɗin, "Ina wallahi ta yi ƙarya ta tona min asiri, da haka dole ma na yi maganinta, shi ma kuma yaron zai ci ubansa, domin kuwa ba zan taɓa barin Fulani 'yar bayan bayana ta zama uwar sarkin gobe ba." Ta faɗa a matuƙar kausashe tana mai faɗawa kan gado, ta zauna tare da dafe goshinta da tafin hannu. A ɓangaren Hadima Larai kuwa cikin matsanancin sauri ta ƙarasa gidan mai magani, kasancewar kuma da juyawa Jakadiya waccan sabo ya mayar a cewarsa ya Ya huta da dafawa gobe da safe, sai dai kawai ya dumama sa, shi yasa ko jakadiya na zuwa ta sanar da shi wancan ya kife. Tsayuwar 'yan mintuna ta yi a wurin kawai sabon ya tafaso, hakan yasa ya tafi ya ɗauko wata sabuwar ƙwaryar ya juye mata a ciki. Kana ita kuma ta ɗauka cikin sauri tana mai nufar ɓangaren Fulani. Shi kuwa mai martaba lokacin da ya zo yana shigowa ya ce, "Ina Asad ɗin yake ne?" "Wanka yake yi," Gimbiya Fulani ta faɗa a taƙaice, tukuna ta ɗora da faɗin, "Barka da fitowa." Amsa mata yana mai zama kusa da babban yaya. Bayan sun gaisa, sun gaishe su ne da Al'amin. Tukunna gaba ɗayansu suka yi shiru ba tare da ya ba su labarin kifar da maganin da aka yi ba. Suna zaune a nan suka ji ƙarar ƙwanƙwaso ƙofar. Hakan ne yasa Al'amin miƙewa yana mai zuwa ya buɗe ta. Hadima Lara ce riƙe da ƙwaryar maganin a hannunta, tana ganin Al'amin ta miƙo masa tana mai faɗin, "Ya jikin ɗan uwan naka ne?" "Jikin da sauƙi, ya shiga wanka ne ma," ya faɗa yana mai karɓar ƙwaryar. "Allah ya ƙara sauƙi, to ka kuma ce masa ina masa sannu." Ta ƙarasa magana tana mai juya ta tafi. Tukuna shi ma Al'amin ya juya hannunsa riƙe da ƙwaryar yana mai komawa ciki. Mai martaba da kansa ya miƙe tsaye yana mai karɓar ƙwaryar maganin a hannunsa. Kana ya tafi zuwa bakin ƙofar bathroom ɗin yana mai ƙwanƙwasa sa. Yarima Asad kuma da yake zaune ya lumshe idanuwansa, jikinsa na matsanancin kakkarwa kuwa. Da ƙyar ya iya miƙewa tsaye, tukunna ya juya bayansa yana mai miƙa hannu ya janyo tawul ɗin da mami ta ajiye masa. Kana ya ɗan ɗaura sa a ƙugunsa cikin dabara, tukunna ya yi gyaran murya da muryarsa da bata fita kwata-kwata. Shi kuwa mai martaba jin shirin da ya yi ne ya sanya sa turo ƙofar ya shigo. Da sauri ya ƙaraso wurin da Yarima Asad yake saboda ganin yadda jikinsa ke matsananciyar karkarwa da ya yi. "Sannu ka ji babana?" Cewar mai martaba cikin tsananin tausayin ɗan nasa yana mai shafa sumar kansa. Kana ya durƙusa ƙasa yana mai zubar da wancan sauran ruwan na cikin bahon wankan. Sannan ya juye na maganin a ciki, tukunna ya ɗebi ruwan sanyi ɗan zuba a cikinsa saboda ya rage zafi. Kana ya ɗago yana mai kallon Yarima Asad tare da faɗin, "Yi maza ka yi wanka da shi, ba sai ka sa sabulu ba, insha Allah cikin kwanakin da ba su zarce 4 zuwa 5 ba za ka warke tas." "Sanyi nake ji Daddy," ya faɗa da ƙyar leɓensa na kakkarwa tamkar za su fice daga cikin bakinsa. "Sannu babana, ka daure kai, zai taimaka maka har wurin ya daina jin sanyin, ka ji ko?" Ya faɗa cikin matsanancin tausayinsa. Tukunna ya juya yana mai ficewa daga cikin ɗakin. Shi kuwa Yarima Asad cire tawul ɗin ya yana mai komawa ya sake durƙusawa a gaban robar. Kana ya fara ɗebo ruwan maganin da yake da matuƙar zafi yana mai zuba su a jikinsa. Nannauyar ajiyar zuciya ya sauke saboda yadda ya ji daɗin saukar ruwan tamkar yana sosa wuraren da ciwukan suke a jikinsa ne. Hakan ya sa ya ci gaba da kwara sa a jikinsa har sai da ya tabbatar da ya ƙare tas duk yawansa. Tukunna ya miƙe tsaye yana mai sake ɗaukar tawul ɗin ya ɗaura. Sannan ya juyo yana mai yi wa bakin ƙofa cikin cije baki. Yana fitowa Alamin da babban yaya suka yi wurinsa da sauri suna masu fara jera masa sannu. Jinjina masa kai kawai ya iya yi saboda yadda jikinsa ke rawa. Tukunna ya samu gefen gado ya zauna a kai. Ita kuwa Gimbiya Fulani da sauri ta taso tana mai matsowa wurin da yake, hannunta riƙe da wani ɗan ƙaramin kwaf da yake cike da nono mai haɗe da magani a cikinsa. Zama ta a gefensa tana mai ɗora masa kwaf ɗin akan lips ɗinsa, amma sai ya janye baki yana mai taɓe fuska tare da faɗin, "Ba zan sha ba mami na, na ƙoshi." "A'a zaki na, daurewa za ka yi, dole ka sha saboda zai taimaka maka wurin rage raɗaɗin ciwon." Ta ƙarasa maganar tana mai sake ɗora masa kwaf ɗin a baki. Rumtse idanuwansa yana mai buɗe baki ya fara sha, sai dai kuma kwata-kwata baya jin daɗin bakinsa, a haka dai har ya shanye, tukunna ya janye bakinsa daga kan kwaf ɗin. Hakan da babban yaya ya gani ne ya sanya sa matsowa wurin yana mai basa magungunan da ya ɓallo. Karɓa yana mai watsa su a cikin baki, kana shi kuma babban yaya ya ɗora masa jarkar ruwa a kan baki ya shanye sa. Tukunna ya fara shirin kwanciya amma sai mai martaba ya hana sa yana mai matsowa ya zauna a gefensa. Kana ya zaro wani mai a cikin 'yan roba daga cikin aljihunsa, da alamun dai dama ya tanade sa ne saboda yau ɗin, saboda ba a taɓa amfani da shi ba ma. Tukunna ya lakuto sa yana mai murza sa a cikin tafin hannunsa. Kana ya fara shafe bayan Yarima Asad da shi har zuwa kan cikinsa da ƙirjinsa da bulalan suka taɓa. Da ƙarfi ko ya rumtse idanuwansa yana mai faɗin, "Ash da Daddy." Ya furucin a wani irin kasakalce yana mai shashsheka kamar fuskar nan tamkar zai fashe da kuka, wanda hakan kuma ya sanya babban yaya fashewa da dariya ba tare da ya shirya ba yana mai faɗin, "Ka ji ɗan kan uba, wato baka yi kukan bulale ba sai kukan shafa magani ko, saboda ka san a nan lallaɓa ka za su yi ko, ragon maza kawai. Mami na kin gan shi ko?" Cewar Yarima Asad a wani irin shagwabe, ƙwalla na tsiyayo masa da gaske. Da sauri kuwa mami ta juya wurin da babban yaya yake zaune tana mai sakar masa dundu a baya tare da faɗin, "Rabu da shi zaki na, duk matasan gidan nan babu jarumi irin ka, har shi ɗin kafisa." "Wayyo Daddy, mami za ta ɓalla maka bayan ɗanka." Babban yaya ya faɗa shi ma a shagwabe tamkar zai yi kuka. Yayin da mai martaba kuma da ya gama shafa Yarima Asad man ya ce, "Ni idan ma na zo har ƙafafunka zan karya tunda har kake taɓa min babana." Ya ƙarasa maganar yana mai kwantar da Yarima Asad da ciki Ba tare da ya cire ko tawul ɗin jikinsa ba. Tukunna ya janyo ƙaton Eskimo ya rufe sa da shi, wanda hakan kuma ya sanya jikinsa ya daina rawar da yake. Kana kuma cikin ɗan ƙanƙanin lokaci bacci ya ɗauke sa. Hakan ne yasa suka miƙe gaba ɗayansu suna masu ficewa daga cikin ɗakin, suka bar shi yayi baccin kafin lokacin sallar magariba yayi. Babban zaure Lagos. Wata irin matsananciyar soyayya Abdulmajid Bir yake nuna wa Gimbiya ita. Gaba ɗaya tun a daren jiya da Yarima Asad ya tafi yake jin zuciyarsa ta yi sakayau. Gaba ɗaya damuwar da yake a ciki a 'yan kwanakin nan duka ta ɓace, sai wata irin azababbiyar soyayyar Gimbiya da yake ji tana ci gaba da fusgarsa. Yayin da a fannin ta kuma ita ma ta yi nin yau ɗin cikin matsanancin farin ciki da walwala, irin yanda wanda tun da ta zo gidan bata taɓa yin sa ba, domin kuwa a da duka bata yarda da gaske yake ya fasa zuwan ba, sai a yau ɗin da ta ga kwata-kwata bai ma fita ba, sai aikin manne mata da yake ta yi, domin kuwa ko kicin da ta shiga ba za su yi aiki tare da Ummi, shi ma zuwa yayi ya zauna. A ƙarshe dai har sai da Ummi ta gaji ta kora sa tukunna ya fita ya koma wurin kaka. Sosai suka mai da hankali wurin koyar karatun Alƙur'ani tare da baƙaƙe, kuma alhamdulillah suna fahimta sosai tare da saurin ɗaukewa, duk da dai ba wani da yawa ake yi masa ba. Ita kuwa Gimbiya Tasmir tun ta fara sanya hijabai da mayafai da suka je ita da matar Sheikh Ahmad suka yi. Yanzu haka zaune suke a cikin falo suna kallon wani Indian series film. Gaba ɗayansu har da Abba Sheikh Ahmad ya shigo ciki bakinsa ɗauke da sallama. Amsa masa suka yi tukunna ya ƙaraso ciki yana mai samun wuri ya zauna. Kana ya gaishe da iyayensa har ma da kaka da tunda ya shigo take jifarsa da harara. Wato dai tana son ta takalo sa ne ya kuma kula ta ta ce masa mara kunya. Wanda hakan kuma da ya lura ne ya sanya ya ƙi kula ta. Sai gaisuwar da su auta da kuma Gimbiya suke masa da ya amsa. Kana bayan sun gama duk gaisuwar ya gyaran murya yana mai gyara zamansa ya fuskanci iyayensa. Hakan da suka ji ne ya sanya su dagowa suna masu ɗora idanuwansa akan fuskarsa. Yayin da shi kuma ya karyar da murya yana mai buɗe baki cikin tsananin ladabi ya ce, "Dama akan batun da'awar da na ce maka muna shirin zuwa ne, to a shekaran jiya da muka sake zama da su, mai martaba ya amince mana, sannan kuma ya bada gudunmawa sosai. Hakan ya sa muka yanke jibi a matsayin ranar da zamu je jihar Kakul cikin masarautar Fulɗe domin a nusar da su girman zunubin da suke aikatawa. To bayan an gama tattaunawar ne kuma sai aka bijiro da batun zuwa ƙasar Malam cikin bakar masarauta. To shine a ƙarshe mai martaba ya buƙaci gobe mu je tare da shi Abdulmajid wurinsa." Ya ƙarasa magana yana mai kallon umminsa don ya ji abin da za ta ce, amma sai kuma ya ji daga ita har Abba sun ce Allah ya taimaka ya kuma bada sa'a ya sa a dace. Amin amin. Gaba ɗayansu suka amsa da haka, yayin da wani irin matsanancin farin ciki kuma ya lulluɓe zuciyar Bir. Saboda sanin da ya na muddin aka je za a jiyo masa labarin halin da iyarsa take. Ita kuwa Gimbiya Tasmir kanta ta durƙusar ƙasa tana mai jin tamkar ta ce musu su haƙura kar su je saboda tsoron abin da zai faru idan sun je ɗin da take yi. Domin kuwa ita ta san halin ahalinta kwata-kwata, babu wani abu mai suna imani ko tausayi a tare da su duka. Sai dai kuma duk da haka wani ɓangare na zuciyar tana fatan Allah ya sa a dace. Haka dai suka ci gaba da tattaunawa gaba ɗayansu suna masu fatan Allah ya sa a dace. Tukunna da dare ya fara yi misalin ƙarfe 9 kowa ya tashi ya tafi ɗakinsa. Washe gari, misalin ƙarfe 9 na safe suka fito cikin shirinsu na tafiya fada. Sanye Bir yake da wani irin farin tattausan yadi sabo fitigil da ya bala'in yi masa kyau, yana fitar da ƙyalli. Yayin da kansa kuma yake ɗauke da baƙar hula, takalman da ƙafafuwansa su ma baƙaƙe, sai kuma tsintsiyar hannuwansa da take ɗaure da baƙin agogon fata da ya bala'in ƙara haska fatarsa. Iyakar kyau ya yi ta cikin shigar manyan kayan, sai dai kuma duk da haka har yau bai gama sabawa da su ba, domin kuwa sai ya ta jin tamkar suna tsunkulinsa. Shi kuwa Sheikh Ahmad sun yake da milik ɗin shadda da ta matuƙar yi masa kyau. Haka suka fito a jere gwanin sha'awa da su, suna masu buɗe masu mota suka shiga. Tukunna mai gadi ya buɗe musu gate, Sheikh Ahmad ya take ta suna masu ficewa daga cikin gidan. Ƙarfe 9 da kusan 40 suka isa cikin masarautar Wasai. Kai tsaye suka yi fada saboda dama a nan ne suka yi za su haɗu yau da misalin ƙarfe 10 na safe daidai tare da duk sauran malaman da za a yi tafiyar da su. Cikin tsananin girmamawa da mutunta jama'ar fada suka tarbe su. Gaba ɗaya ba su hannu Sheikh Ahmad ya suka yi musabaha, wanda hakan da Bir ya gani ne kuma ya sanya sa shi ma matsawa yana mai miƙa masa nasa hannun. Suka gaisa. Tukunna ya koma kusa da yayansa ya zauna, yayin da su kuma jama'ar wurin suke ta aikin bin sa da kallo saboda sun ji labarin sa wurin Sheikh Ahmad a wannan zaman da ake yi. A can ɓangaren su Yarima Asad kuwa sosai ya ji daɗin magungunan da ake basa tun jiya, domin kuwa yau saka yau ya ji ya tashi gaba ɗaya raɗaɗin da jikinsa yake yi ya kau. Sai da ɗan abin da ba a rasa ba. Zaune suke a cikin ɗakin gefen gado, fitowarsa daga wanka kenan. Alamin yana shafa masa man da mai martaba ya shafa masa jiya a tsakiyar bayansa. Yayin da babban yaya ya shigo yanzu kuma yake zaune akan kujera yana mai kallon su. Tukun daga bisani ya sauke idanuwansa akan garkuwan da ke ɗaure a hannunsa. Kana miƙe tsaye da sauri saboda ganin da ya gomar har ta kusa. Duka bai fi minti 5 ya rage ba.
Har ya fara tafiya sai kuma ya juyo yana mai kallon Yarima Asad tare da faɗin, "Ga fa sabon abokin ku can ya zo, kuma ku shirya, an jima malam zai zo ya fara koya muku karatun da na faɗa muku. Kafin kuma ka gama warkewa ku dinga zuwa da kanku can wurin da yake." "Wani abokin namu kuma?" Alami ya faɗa yana kallon sa. "Wanda ya je har gidansu ya yi masa rashin mutunci mana," cewar babban yaya yana mai wurgawa Yarima Asad harara, yayin da shi kuma ya ɗago kansa da sauri yana mai watsa idanuwansa akan fuskarsa saboda abin da ya ji ya faɗa. Kana daga bisani kuma ya buɗe baki yana mai faɗin. To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni ma Hibba nake muku fatan alkhairi. Bismillah.